Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta amince da ƙudurin dokar haraji da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata. An amince da dokoki huɗu na sauya fasalin dokar haraji a zaman majalisar na jiya Alhamis. A baya an yi ta cece kuce dangane da dokar, wanda wasu ke ganin hakan koma baya zai haifar ga arewacin ƙasar. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce bai zai taɓa juyawa jam'iyyar APC baya ba, kuma har yanzu yana nan daram a cikin jam'iyyar, sannan ya fi so a dinga danganta shi da ita. Buhari ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai ya ce da sanin shugaba Buhari ya fice daga jam'iyyar APC. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS ta baiwa ministan sadarwa da hukumar sadarwa ta ƙasa awanni 72 domin dawo da tsohon farashin kira da data da aika saƙonni. A wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar Kwamar Azaku Shadrack da kakakin ƙungiyar Samson Ajasu, sun ce ƙarin da aka yi ya fi shafar matasa da ɗalibai, wanda galibin su suka ta'allaka da hanyoyin sadarwa. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce a shirye yake da ya yi aiki tare da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi bayan da wato yayin da ya tarbi Peter Obi wanda ya ziyarce shi a jiya, wanda ya bayyana shi a matsayin mutum mai hangen nesa da ilimin sanin tattalin arziki wanda ya cancanci a yi aiki tare da shi. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 10 a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna ranar Laraba. An yi garkuwa da mutane a ƙauyukan unguwar Yashin Maraban Kajuru da Makyalli da kuma unguwar Mudi Doka. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su har da mata, sai dai gwamnati da jami'an tsaro a jihar ba su ce komai akai ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Birnin kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.